Tare da ‘yan uwa, Allah ta'ala wato ya sanya musu fahimta cewa ba zai cancanta ba mutane sun shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ya zama Alkur'ani baya hukunci a kansu, ko mutane ba su da hujja idan har za su je ga Allah ta'ala amma ba sa aika, wato ba sa aiwata dokokinsa. Saboda haka ne Allah wato malam tare da waɗansu ‘yan uwansa suka fara wannan kira cewa lalle a dawo ga hanyar Allah, lalle Alkur'ani shi zai hukunci, lalle addinin Allah shi ya kamata ya zama a sama, kuma lalle shari'ar Allah ita ce ta kamata ta zama shari'a mai mulki. To don wannan malam wato sai ya zama na wato tawagitai waɗanda hankalinsu kan tashi a kowane lokaci aka yi irin wannan kiran, sai ya zama na wato ainihin sun sa mashi tsama. Tun a lokacin wajen 1979 ya fara kafsawa da ainihin hukumar jami'a, wanda ainihin a lokacin wanda yake mulkin wannan ƙasa wanda ake masuna Obasanjo, bayan wani ɗan rigima da ya ɗan auku, ya aiko cewa wannan masallaci na ABU tare da ‘yan uwa idan har zai kai wato a sanya mashi bom, kai ba ma nan ba, duka Samaru idan har zai kai a sanya mata bom dukanta wato ta tashi, to a sanya. Saboda dai wato suna ganin cewa gwanda wato a halaka ‘yan uwa da malam da ainihin a bar abubuwa wato su tabbata. Aka kama su malam aka ɗan kulle su wani ɗan lokaci kaɗan a Zaria. To abubuwa sun ci gaba har ainihin tsakanin 1980 da ainihin ɗaya, inda wato hukumar Shagari ta kama malam a ainihin Sokoto. To a lokacin ina iya tunawa shi gwamna na wannan jiha yana cewa da dai wato ya bar irin su malam su zo su dinga irin wannan yaɗa irin kamar a cewan su wai tashin hankali, gwanda ya haɗa kai da Iblis. To ilai kuwa sai Allah ta'ala ya nuna masa, bayan sun kama malam sun kulle shi sun kai shi Enugu, shi wannan shugaba wanda yake cewa gwanda ya haɗa kai da Iblis ya je wasan ainihin polo a Kaduna, wani doki ya yadda shi kuma ya hau kan shi, nan take aka ɗauke shi bai da rai. Shi kuma Shagari ba wata wata wato aka yi mashi kuhu shi an bare shi. To bayan haka malam ya fito a lokacin su Buhari suna mulki. Wannan kira nashi bai canza ba kuma bai ja baya ba, kuma wato bai samu wani taushi ba, wato ya ci gaba da kira. To akan wannan ne su Idiagbon masu ainihin waye suka ga wannan wato kawo cikas ne, cewa yaya wani zai zo wato ya lallata ƙasa. Akan haka suka kama shi, suka zo gidan shi da wajen iwar haka suka ainihin ɗauke shi ga baki ɗaya suka tafi da shi Kaduna. Daga nan aka tafi da shi wannan mummunan waje da ake kira Kirikiri. To malam ya zauna a wannan waje na Kirikiri na 'yan watanni kafin Allah ta'ala ya sa malam wato ya fito. Su kuma sai suka gamu da tasu, wani azalimin a cikinsu sai ya masu tawaye, sai gashi da Idiagbon ɗin da abokinsa wato an kama su an kulle su suma. Kuma a lokacin ne aka fito da malam. To waɗansu suna ganin cewa kamar yadda 'yan siyasa ko waɗansu mutane kan yi, wanda ya fito da su daga kurkuku sai su zama cewa abokinsa ne. Amma malam a lokacin sai ya tabbatar mana cewa in dai ba za a yi hukunci da Alkur'ani ba, to kiran zai tabbata ne. Za a yi ta kira ne wannan tsari har sai an kayar da shi, kuma har sai an tabbatar da Islama. To malam ya ci gaba da wannan kira. Saboda haka shi ma wannan ɗagutu na wannan zamanin hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi da malam. To sai aka ainihin shirya wani rikici, wai rikicin musulmi da Kirista a Kafancan. Amma duk wanda wato ya duba wannan al'amari da idan basira zai gane cewa wato shiri ne na a kama malam da 'yan uwa. Kuma hasali ma wato abin da aka shirya mummunan abu ne, an shirya irin su kisa ne da sauransu, amma Allah ta'ala bai ba su iko ba. Aka kama malam da ɗalibansa wajen su 28 a gidansa a Zaria. Bayan gidan an yi ma gidan kaca-kaca, aka malam aka kai shi ainihin kurkuku a Kaduna, aka aje shi tukunna, aka ɗauke shi da shi da waɗansu ‘yan uwan aka kai su ainihin kotu a Abuja. A wannan kotu aka ce ko da yake sun rasa ainihin hujjan da za su kama malam, sai aka ce wai ainihin an kama shi ne da laifi cewa zai iya tada hankali, wai akwai wata takarda da aka samu a wajensa. Akan wannan aka sake kulle sa. Saboda haka a wajen shekara 10 malam ya yi sadaka, ya yi layya da ainihin duka wannan shekaru bai taɓa samun shekara ɗaya ba kofi a cikin gidansa. Yana ainihin wato a ainihin gidan yari ne na ainihin Kaduna ko na Enugu ko kuma na wani waje daban. To kuma duk da haka wannan al'amari na malam bai tsaya ba, da ya fito sai ma aka ga cewa wato malam ya ƙara mai ne, ya ƙara wuta. To kuma ainihin wannan al'amari ba zai tsaya ba har sai da insha Allah har sai an tabbatar da musulunci. Saboda haka akan wannan ina so mu yi takbir guda uku, domin takbir da shi ainihin za a rusa wannan al'umma. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum warahmatullah.
Labbaika ya El-Zakzaky! Labbaika ya El-Zakzaky! Za mu ba malam na'urar magana domin ya kaddamar da abun da ya sawaka. Sai dai muna wato sanar da 'yan uwa cewa malam ya taɓa jawabi shekara 10 da ta wuce a nan garin. Kuma irin waɗannan wato asasan da ya sanya a cikin wannan jawabi kuma shine ya tabbata har ila yau a yanzu, kuma shine za mu ji. Saboda haka nan insha Allah za mu ba malam shi wannan na'urar magana. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An riga ya san cewa da'awa wadda muke an fara jinta, kuma har an fara sanin inda ta sa gaba. To na san kuma a cikin ita da'awan nan ta ɗauki waɗansu matakai kamar guda biyu. Na farko akwai da'awan ɓoye, sannan kuma aka zo ga na bayyane. Ana son ji cikin wasu masu suka, wani na sukan cewa to ai da'awan nan tamu wai ba mu yi da'awa sirriya ba, wato kenan bayyana ta muka yi da farkon fitowa kawai sai muka bayyana. To shine bai san lokacin da aka yi sirriya din ba. A bisa gaskiya da'awan sirriya ta daɗin gaske kafin ta zama a bayyane. Wannan ba mahalli ne na bayyana marhalan da'awa sirriya ba, sai dai abin da na sani shine a taƙaice ‘yan uwa da dama sun riƙa haɗuwa suna magana ya su ya su, kuma suna duban halin da muke a ciki, kuma suna yi duban mafita. Ga mu a wata ƙasa, ƙasar mu ce, ƙasar haihuwanmu, mu kuma musulmi ne, amma ga bature kafiri ya zo daga milamilai dubbai, ya biyo ta ruwa, ya zo ya kama ƙasar, ya hana mu mai musulunci.
Ya kafa wani abu daban da ƙarfi da yaji bayan da ya yi faɗa da kakanninmu, aka yi kare jini biri jini da shi, ya ci ƙasar, ya shiga danƙara dokokinsa har ya zuwa lokacin da ya raini wa'yansu mutane, ya koya musu tarbiyya akan abin da ya zo da shi, suka koya suka iya, ya miƙa masu ragaman abin suna ja masa. Ya zama gashi to mun waye gari a wannan hali, ba shi baturen ne ke mulki ba, amma abin da baturen ya zo ya kafa ne shi ke iko. Kuma musulunci wanda yake shine addininmu, shine ma addinin kakanninmu, aka an ɗauke shi an ajiye waje guda. To yaya za mu yi a irin wannan hali? Ina mafita? Ya za mu yi mu ga cewa mu mun tsira har ta yadda in mun je koma ga Allah ta'ala gobe kiyama zai zama muna da wani uzuri da za mu bashi na cewa ga mu a cikin al'umma wadda take ta fantsire daga hanyarsa, ta ƙi bin tafarkin manzonsa, ta ƙi aiki da alƙur'aninsa, kuma gashi muna zaune a ciki. Kuma ba ma a ce wasu lokacin da baturen ma ya dan ƙara mana abin ne yana tafiyarwa da kansa, wataƙila za muna iya cewa ai da bakin bindiga ne yake tafiyar mana. To yanzu ya miƙa mulki a hannun mu ne muke tafiyarwa. To me za mu je mu ce kenan? Idan muka ce ai bature ne ya zo ya dankara mana kayan kafirci, sai a ce ina bature? Bature ne shugaban ƙasan ku yanzu? Bature ne gwamna? Ai ba turawa ne ba. To ya aka yi su waɗannan suke tafi da abin da baturen ya kafa? To na san irin wannan kamar tattaunawa ne na asirce wanda yake ake ƙoƙarin a samu mutane ɗaiɗaiku wanda suke da ganewa a irin wannan tarbiyya ta tunanin mutum kan cewa dole fa ya san cewa haƙƙinmu ne wanda ya rataye a wuyanmu mu miƙe mu fuskanci wannan al'amari. Ba waɗansu mutane za su zo daga wata ƙasa su zo su gyara mana al'amari ba, su dawo mana da addininmu ba, su zo su kafa mana shari'a ba. Kuma ba mala'iku ne za su sauko daga sama su zo su daidaita mana al'amura ba. Mu ɗinnan ne kawai ya rataye a wuyan mu mu yi. To yaya za mu yi wannan? Shi ma da wannan tunanin, to ta wace hanya za a bullo wannan? Yana tunanin to ai kamata a yi kaza, wannan har a ɗauko littattafai irin wanda magabata suka rubuta a kakkaranta. Na san irin wannan taron na asirce mukan ɗauko wani littafi a bi shi tun daga farko har ƙarshe a tattauna da sauransu, amma ba wanda ya ji wannan. Amma lokaci na farko da ainihin ma wato kenan aka fito da da'awan a bayyane, aka ji ta a matsayin komai ta fanjama fanjam gata, to shine a wannan gari na Funtuwa shekara 10 da suka wuce, a wani taro da aka yi na ƙungiyar ɗaliban musulmi a makarantar sakandare. Yanzu an maishe ta science ko? To wannan dai makarantar. To a lokacin taron na san an kirawo mutane domin su saurari wa'azi da Hausa. Don mafi yawan zantukan da aka yi a wurin da jawabai da aka yi duk an riƙa yin su da Ingilishi ne. To an kuma yi bikin buɗe shi taron, wadda a wannan lokaci ni a matsayina na mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban musulmi ta Nigeria mai kula da harkokin ƙasashen waje na yi jawabi a madadin shugaban ƙungiyar. To kuma jawabin nawa wanda yake an buga shi haka shafi 4 ne, har ma an maishe shi kamar ɗan littafi ɗan ƙarami ya riƙa yaɗuwa. Na yi ƙoƙari ne a cikin in nuna mana cewa a bisa gaskiya ba wani ne azzalumin da ya ɗora mana tsarin da ya saba mana Allah ba, illa mu ne a kawo kanmu azzaluman. Domin kuwa mu da kanmu ne muka zaɓi abin da ya saba ma shari'a da muka kuma yarda da shi. Idan da wani, na fara wannan magana da kawo wani hadisi Wanda hadisin na da tsawo, manzo a taƙaice yana cewa duk wanda ya ga wani azalumin basaraki yana zalunci, amma bai amfani da harshensa da hannunsa ya yaƙe shi ba, to ya sani fa ya rage ma Allah ya ɗauke shi ya haɗa shi da wannan azalumi a ranar kiyama ya wurga su a wuta. To ce to in muka lura mu a wannan lokaci namu, wato a wancan shekara 10 da suka wuce, in an ce kan ga azalumi na tafi da zalunci ya fanɗare daga hanyar Allah, to dole ka yaƙe shi ko kuma ku koma makoma ɗaya. To in muka lura da kyau a wannan lokaci ba wasu ne azaluman ba, shugabannin ƙasa ne azaluman, mu ne. Dun da mu da su duk abu guda ne, mun yarda da abin da suke yi. Mu ne ma muka zaɓe su, kuma za su wuce muna ɗaga musu hannu, muna nuna goyon bayan mu, muna ainihin kirari iri-iri da take iri-iri na nuna goyon baya ga azalumi. Ashe kaga waye azalumi? Mu. Saboda haka in aji ana batun a haɗa azalumi da wanda ya gan shi bai nuna mishi hanya ba, aje ba su a wuta, ai ma mun je sai dai a nemo wasu wanda za a haɗa da mu, duk mu ne muka yi zalunci. Wannan abin da na nuna ma mutane kenan a ɗan wannan wayannan shafuffuka, sun ce to don su sani ni a nawa ɓangaren na yi tawaye, na yi tawaye ma tsarin da ke tafi da ita wannan ƙasa wanda ya fanɗare mana Allah, kuma na yi ma shugabanninta tawaye, kuma ban yarda da shugabancinsu ba, ban kuma yarda da ainihin tsarin da suke aiki da shi ba. A madadin wannan, don kuma kowa ya yi min shaida, na daɗa jaddada imani na ga Allah ta'ala shi kaɗai, da kuma manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma alƙur'anin da ya aiko da manzonsa da shi, da shari'an da ke ciki. Su ne abin da na imani da shi, kuma shi kenan. To wannan ɗan jawabi na san da yawa har ma wa'in suka bashi suna wai Funtuwa Declaration, wato ainihin shela da aka yi a Funtuwa kenan, shelan Funtuwa. Ya zama kuma ya ɗan sami yaɗuwa a wurare da dama, mutane na ɗan rarraba shi, kuma an rubuta shi a harsuna daban-daban, Ingilishi, Hausa, Larabci, an rubuta shi da Ajami da kuma abin nan bokon Hausa da sauransu. To a bisa tsarin shi mulkin nasu, wadda ni daga baya ma na fahimta, ashe a cikin tsarin mulkin Najeriya akwai ridda, akwai kuma hukuncin ridda. Wato wanda ya makasa ridda ya ce bai yarda da ikon da take da shi a kansa ba, bai yarda da shugabannin ta ba, da tsarin mulkin ta ba, hukuncin sa kisa. To har ma shugaban kasa na wannan lokacin ya yi magana akan cewa to an gano waɗansu mutane waɗanda ainihin suke bayyana cewa ainihin su sun yi ridda makasa. To don su sani fa hukuncin ridda makasa na nan, wato kisa ba. To wala Allah ban sani ba, ta yi wannan irin riddan yana musu wuyan su kashe ne, ko kuma Allah ta'ala bai yarda su kashe ɗin ne ba, amma sun yi ƙura abin nan a lokuta daban-daban. To kama kama wannan, kamar yadda Malam Aminu mai gabatar da wannan yake cewa, in dai ma da wani abin da muke faɗa har ya zuwa yanzu bai wuce wannan ba. Shine kawai zance ƙwara ɗaya. Mu musulmi ne, kuma musulunci muke so, shine addinin mu. Mu Allah ta'ala ya halicce mu, ya kuma aiko da musuluncin nan, da ya aiko manzansa da wannan musuluncin din mu yi, kuma ba wani abin da yake nema a wajen mu baya ga wannan, kuma shi ya lizimce mu mu yi. To shi kenan abin da muka yadda za mu yi, ba mu kuma yadda da wani abu sabanin sa. In wani yana iko da sabanin sa, in a bisa ikonsa wanda duk ya musulunci hukuncinsa kisa ne, ga mu ya kashe. In yana a irin nasa hukuncin da yake aiki da shi, hukuncin wanda ya musulunci shine a sa shi a turmi, a kirɓa shi da taɓare, a yi sakwara da shi, ga mu a yi sakwara da mu. In ma menene yake da shi, ko yana da wani wuri ne da yake azabta mutane, ko da ko zafin wurin ma ya kai gidan wuta, ko da ya kai na jahannama, in dai jahannamansa ce ba ta Allah ta'ala ba, to ga mu ya kai. Wannan in muka lura da kyau ba wani abu ne illa kwaikwayon irin da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shirin kuma kwaikwayon da awan manzannin da suka gabaci manzon Allah. Ita kenan suna kwara ɗaya rak. Duba, Allah ta'ala ya ba mu labarin annabawa daban-daban a cikin Alkur'ani. Duk lokacin da manzo ya zo ya kiraye al'ummarsa, zai kiraye ta ne ya zuwa ga tafi tafarkin Allah ta'ala. In ta ƙi, dama ya same ta akan wani nau'i ne na ɓata ita wannan al'umma. Mai manzon yake yi? Ya yi abin da suke yi tare da su? Ina mu lura da bara'a wanda Annabi Nuhu ya yi mara, yake cewa ya ku mutane na, idan abin da nike yi matsayina ya yi girma gare ku, ya muku ya tsananta muku, da tunatar da ku da nake da ayoyin Allah ya yi muku tsanani, to ku tattara duk al'amuranku gaba ɗaya, sannan ma kar ma ku yi abin a ɓoye, in ya so ma ku kulla a sarari, ku yi duk kulle-kullen da kuke iya kullawa, kar ma ku saurara mani. Inda Allah ta'ala yake faɗa mana dangane da Annabi Nuhu, yake cewa, inda yake faɗin cewa in kana kabura alaikum makami wa tazkiri bi ayati llahi, da ƙarshe ke cewa fa ajmi'u amrakum bainakum thumma la yakum amrukum bainakum gumma thumma qudu alayya wa la tunziru. Wato kenan nan Annabi Nuhu ya yi ma jama'ansa kaka tsara kaka, ku shaida ku mutane na, ni kam na fuskantar da fuskata ya zuwa ga Allah. Saboda haka ku a naku ɓangaren, in wannan abin ba shine daidai ba, to duk abin da kuke iyawa ku yi, kar ma ku kulla. In za ku kulla ma ba ku bukatan ma ku je ku kuya a wani ɗaki ne wanda za a kulla ƙofa, ku zo ma ku yi akan titi, zan ji kuma ba zan gudu ba. Abin da kuke iyawa duk ku yi. Kuma mu lura haka nan ma Annabi Hud shi ma ya irin wannan, ya ce ku shaida ni na kukuta daga abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Ya ce ma jama'a, ya fuskantar da fuskansa zuwa ga Allah wanda yake ba wata dabba face shi ne Allah ta'ala mai riƙi da makwarkwaɗanta, sai da ya juya ta. To haka nan kowane manzo ya zo za ku ga cewa ya bara'a. Rubi Annabi Ibrahim me yayi da jama'ansa, shi ma ya same su akan nau'i na bata, sai ya ƙoƙarin ya nuna musu addini tsintsa maimakon wanda suke akai. Ya jawo hankalinsu ga abubuwan da suke bauta ma, inda ya ga tauraro ya ce ko wannan ne ubangiji na, ya bace a ce to ba na son abin da duk zai bace ai ba zai zama ubangiji ba, to ba wannan ne ba. Wannan yin jawo hankalin su lura cewa ashe to tauraro ba zai zama ubangiji ba, su ko suna bauta ma taurari. Ya ga wata ya ce ha to wannan ne, yanzu na ga ubangiji. Da watan ya bace ce af, ya za a yi ubangiji kuma a neme shi a rasa? To dai in Allah bai shirya ta da ni ba to lalle zan bace. Sai ga rana ce ha wannan ya fi girma shi ne. Zuwa can rana ta ɓace ya ce to ya jama'a ku ta ku shaida, na yi bara'a ma duk abin da kuke bauta ma ba Allah ba, na fuskantar da fuskata ya zuwa ga Allah ta'ala, ina mai bin hanya totar, ba na cikin mushrikai. Yi bara'a. Mai suka yi jama'an suka ce daidai ne, suka yi jayayya da shi. Ce kuna jayayya da ni akan abin da Allah bai sa hujja akan abauta musu ba, ina hujjan ku na bautan waɗannan? Littafi ne aka saukar da shi daga sama ko wani manzo aka aiko muku? Ba. Illa iyaka dai an waye gari an ga iyaye da kakanni na yi, shikenan. Suka nemi su kona shi a wuta, bayan da ya rugurguza gumakansu Allah ya ƙwace shi. To mu lura irin wannan har yanzu in ka lura da kyawun gaske, yanzu shaidan ma ya gane cewa in ya sassaka gunki ya zo ya aje, ba wanda zai bauta masa. Ko ba lura ba?
Ba a yayin bautan gunki a wayansu ƙasashe ana yi, amma dai a nan in ya sassaƙo ya kawo a tsakankanin musulmi, wa zai bauta ma? Ba wanda zai yi. To amma ai shi da abin da yake so ya kautar da mutane daga bin Allah. In za su bauta ma gunki sai ya sassaƙa masu ya aje, in ko ba su bauta ma gunki ba, yana iya zuwa ta wata hanya din na batar da su dai, kada su bi hanyar Allah. To mu lura jayayyan da Annabi Ibrahim ya yi da jama'ansa, inda yake cewa suna bautan abin da Allah bai saukar da hujja a kai. Ina hujjan suna bautan gumaka? Babu. To muna iya cewa mun waye gari mun sami kanmu a ƙasa ta musulmi, amma an ɗauko dokoki waɗanda suke ba na Allah ba. Ba ma kawai dokokin ba na Allah ba ne, a'a, suna kishiyantar dokokin Allah, wato sun saba mana Allah, kuma ana aiki da shi, har ma mu da kanmu ma mun yadda a tafi da mu akan haka nan, mu ma muna tafiyarwa akan haka nan din. To ina hujjan mu? Aya ce ta sauka a cikin Alƙur'ani ta ce ya ku musulmi, in tafiya sai tafiya, ko kaga Alƙur'anin nan zai yi wuya a yi shi ku aje shi. Ko hadisi ne ce ya ku musulmi, duk wanda ya ga kanshi a wata ƙasa ya ga kuma ba abin dokan Allah, to ya bi dokan da ya ga suna bi. Hadisi ne suna akan tsarin da ya saba mana Allah, ba ma kawai ya zauna a ciki ba, har ma ya shi ma a tafiyar da abin tare da shi. Sa dokoki wanda suke sabanin na Allah ta'ala. To me ya za shi je ga ma Allah? An fi karfinsa? To ai shine da kansa ma yake tafiyar da abin, ba wani ne ma ya zo dan kara mashi ba, shi akan kansa ne yake tafiyarwa. Ko kuma ya ce ai shi ba ruwansa, ai ni ba alƙali ba ne, ba sarkin ba ne, ba hakimi ba ne, ba ma ma'aikaci ba, gani dai ba ruwana, ina noma na ne kawai, ina biyan haraji, ba abin da ya dame ni. To ai ka yadda ai maka, ba ka ganin mutane da suke ainihin me yake mai da shugaba shugaba, da yana ce biyayyan da mutane suke masa, shi mai ce shugaba ba wani abu ba. Inda ainihin mutane za su ce sun ki ba da biyayyan, shi kenan ya tashi a shugaba. A soja sun san wannan sarai. Idan soja zai ba da umarni, in soja ɗin ma general ne, da zai ba wani saja umarni, sajan ya kibi umarnin, kamar a fagen fama haka, to sai tuzge alamar da ke kafaɗan shi ba don ya san bai da wani ƙarfi a ƙarƙashin wanda suke bi basa, illa iyaka an ya umarce su bi. Wannan mukaman da aka liƙa mashi a kafaɗa ba shi ne mai shi babba ba, umarnin da yake bayarwa a bi shi ne mai shi babba. Da ba za a ba shi, da ba zai ba da umarni a ba, da ba shi da mukamin ya rasa kenan. Su kansu sun san haka. Ashe biyayyan da ake ma mutum ne ya mai shi matsayin da yake. To ashe wanda ya mashi biyayya shi ya mai shugaba, ba shi mai da kansa ba. Tun da an ki masa biyayyan shi kenan ya faɗa shugabanci ne. To ashe ko dan sun haka nan ne, ashe kaga da shugaba da wanda ke masa biyayya duk matsayin su guda. Dama ba kowa ke zama shugaba ba, aka samu mutum ɗaya ne zama a lokaci guda. To amma masu masa biyayya suna iya zama miliyoyi, da su da shi duk matsayin su guda akan abin da suke akai. In akan shari'a ne, to a matsayin su guda, shi yana nuna musu hanya, su kuma suna bi. Duka ladan su na wajen Allah, kowa ne na aiki da abin da aka umarce shi da yi. In kuma ana saban Allah ne, ana bin shedan, to duka matsayin su shi ma guda, yana nuna musu hanyar da ta fanɗare, kuma su kuma suna bi. Ba wanda za ka wanke ka ce bai da laifi. To haka nan al'amarin yake. Ya zama na wato kenan wannan da'awa, mutum ya lura da kyau, wannan bara'an da nake ƙoƙarin nunawa mana cewa shi ne ya zama, shi ne zai sa ya zama sunnan dukkan annabawa, wannan bara'a din. Ko ba lura, babu wani manzo da Allah ta'ala ya aiko face bara'a ma mutanensa akan abin da suke akai na bata. Ba taɓa samun wani manzo ya sami mutanensa sun fanɗare akan hanya, kana kuma shi aka fanɗaren tare da shi ba, ko kuma ya ce shi ma bari ya shiga a fanɗaren tare da shi, domin in ana tare da shi suka amince masa, sai kuma ya nuna masa hanya. Tana iya yiwa kamar yadda Annabi Shu'aib yake cewa ba na son in saba muku kan abin da ni nake hana ku, wato ba na hana ku abu ku gani ina yi ba, wato abin da nake muku ba kada ku yi, to ni ma za ku gani ma ba na yi. Ba shi wa ga annabi ya zama an Allah ta'ala ya aiko shi don ya kawar da bata, amma sai ga ya zama lalura sai ya an yi batan tare da shi domin ya gyara. Ba shi wa ga Annabi Ibrahim ya bauta ma gumaka domin ya nuna ma masu bautan gumaka bautan gunki bai dace, ko zai yiwu? Ba shi wa ga Annabi Lut Ne wannan mummunan aikin da mutanen da aka tura shi ya hana su suke yi, domin ya nuna musu aikin ba daidai ba. Ashe ba shi kuwa a wannan lokaci ka kawo gyara ta bin bata, sai dai wannan hanyar kwara ɗaya ita ce ta bara'a, a rabu biyu, kai ku yi nan, a zarumai su yi nan, a kwama. Allah ta'ala ya zo da taimakonsa, muminai ya ba su nasara. Haka nan suna ta gudana, haka nan yake faruwa ko da lokaci. Ba ka shiga cikin ka zama ɗaya daga cikin sannan kuma ka ce gyara kake. Wannan in muka duba da kyau shine irin abin da mu iya fahimta daga da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sami Makka a wani nau'i na fanɗarewa, shine na barin addinin Allah wanda yake ma yau da kullum ma an manta da addinin, ana bautan gumaka, ana bin al'adu na saurayi, ana takama da dan wani jikan wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da kalma wadda take ita kalmar nan ta tawaye ce, ita ce la ilaha illallah. Wannan kalma kalma ce ta tawaye, don haka ma ta fara da la. Suna da iyayen giji da yawa, sai ta ce la ilaha, ta nuna ba wani Ubangiji, kowa ne ce karanta illallah. Sai aka wannan la ilaha ɗin nan ya goge duk wani ilahi, illallah kuma ya tabbatar da uluhiyya ga Allah kawai. Wannan ya nuna duk wanda ya faɗi wannan kalman ya yi ma gumakansu tawaye. Ba shi wa mutum ya faɗi la ilaha illallah ya kuma bauta ma wani gunki, saboda la ilaha illallah ta rushe gumaka. Kaga ashe manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu tawaye. Har wala yau ya yi ma dokokin da aka ɗora su bisa bautan gumaka tawaye, ba zai bi dokan ba. Alal misali, da ana wani biki na cikan shekara irin wanda ake ma waɗansu gumaka, kamar a yi tuwo a zo a ajiye ma gumakan a ce su ci su sa albarka, a tafi bayan gari a yi rawa, zuwa can a dawo gida a dawo a ce to ai gumaka yanzu sun ci, sun sa ma abin albarka yanzu a ci. To da ya yi wanda ya ce la ilaha illallah ya je a yi wannan bikin da shi, ina nan sai ya kankara wannan. Saboda haka ba a je bayan gari a yi idin su na surkulle tare da shi ba, ba kuma za a zo a yi wannan biki tare da shi ba. Kai ba ma wannan ba, da misali za a kawo abincin ma a ce ai gashi wanda ainihin gumaka suka samu albarka zai ci. Da kuma bayan an gama wannan ana wani biki, ana wani anashuwa na nishadi sanadiyan wannan, za shi a je iyayi da shi. Wato har wala yau ashe la ilaha ta kankare dukkanin dokokinsu da ka'idodinsu na rayuwa wanda suke akai, wanda suke saɓani, wanda suke a ɗore akan bautan gunki. Kuma har wala yau la ilaha ta yi tawaye ga al'adunsu na gargajiya wanda suka gada iyaye da kakanni. La ilaha illallah ta kankara duk wannan. Za mu iya fahimtar wannan daga zancen da aka ce sayyidina Abubakar ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam yayin da ya musulunta, yake ce masa, ya manzon Allah, kafin in faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah ina tare da wa'ancan mutane, yana nufin mushrikai na Laraba, ina aiki irin nasu, amma yanzu na faɗi wannan kalma la ilaha illallah ta mai ni wani abu daban. Saboda haka gaya mini yanzu menene aiki na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, aikin da kaga ina yi shine aikin ka. To haka din ne. Wato kenan yanzu duk wanda yake da kawai faɗi wannan kalmar ta la ilaha illallah yayi ma wannan abin da suke gina akai tawaye ne, ya komo yanzu sai dai ya talike wajen manzo yana jiran a gaya masa abin da Allah ya ce a yi yayi, ko kuma Allah ya ce a bar wani abu ya bari, shikenan. Wannan shi ya janyo kuma aka yi faɗa da shi, shi ya janyo dattawan Quraishu wanda suka zama manya a tsarin da yake na al'adan gargajiyansu da kuma bautan gumaka suka yi faɗa da shi. Saboda mene? Sun ga cewa idan aka karɓi wannan kalma da ya zo da, ko da ke gaskiya ce, sun ma sun sani, to amma su shugabancinsu ya zube, domin su shugabannin mutane ne akan bautan gumaka da bin al'adan gargajiya. To gashi wani ya zo ya ce ban da wannan, yanzu sai abin da Allah ya aiko daga sama shi kuma ya aiko. In aka zo aka bi wannan, wane zai zama shugaba? Su sai a rubu da su a dawo gari.
To shikenan, saboda haka ne sanadiyan su yi faɗa da shi cewa to wannan sun gano cewa wato ba wani abu ne, in dai har wannan mutumin ya nasara sun ko rushe ƙarfin su da ikon su da dukiyar su duk ya zube, saboda haka suka yi faɗa da shi. Kuma za ka ga kuma wannan ita ce sunna wadda ta riga ta gabata ga annabawan da suka zo. Za ka ga mutane sukan gane annabin gaskiya yake faɗa, to amma kuma aka bi shi su shugabanni za su shugabancin nasu zai zube kenan, zai zama shi wannan mutumin ake bi, saboda haka sai su faɗa da abin. Kuma sunan take har yanzu duk lokacin da mutum ya faɗi gaskiya tsakani ga Allah, kuma mutane suka ji ta, zaka ga sun gano da gaske ne, amma kuma me su sai su kallon cewa in aka ce eh da gaske ne abin da ne yake faɗa, to kaga shi ne kenan da ya zama shugaba da wayo. Saboda haka to yanzu dan gidan wani
da wayo. Saboda haka to yanzu dan gidan wani, dan wani gari ne ma tukuna ne, a to a gidan wani, to ai kaga irin abin nan yanzu a ce to shi ne da to ba za mu ba. Su sai zama wato kenan sai su san wata dabara ta faɗa da abin, alhali shi ba cewa yake yi a zo a bi shi ba, ai su ma ba cewa suke a bi su ba. Mu lura mana a shugabannin ƙasar nan da ake yi, da aka yi, wani mutum ne ya ce gashi shine kawai fi dacewa fi kowa kan gado da fahimta da komai, a zo a bi shi. Ai ba su cewa haka nan, sai a zo a bauta ma ƙasa.
Abin nan shugaban kuma su ake bauta ma, su ake bi, su suke cin gajiyan bautan ƙasa, kamar yadda masu abin nan limaman bautan gunki suke cin gajiyan bautan gunki. Don shi gunki dutse ne kawai yana garau, bai masa abin da ake yi ba, bai san ma ana bauta masa ba. Amma wa ke cin gajiyan bautan? In an kawo su hadaya da sadakoki da sauransu, wa ke ci? Shi mai cewa yana jin maganar gunki. To haka ma yanzu wanda ya zo ce a bauta ma ƙasa, to shi ne ƙasar. In kuma ana bautan ta, shi ke cin gajiyan bautan. To haka nan zaka ga wato kenan su suna ƙin abin mai cewa shi ake bauta ma. Wa ake bauta ma? Allah ne ake bauta ma. Kaga bambancin wanda ke cewa a zo a bi Allah kenan da wanda yake cewa a zo a bi wani abu daban. Shi wanda yake cewa a zo a bi Allah, in ya amfana to amfaninsa sai sakamako daga Allah, shi ne nasa amfani, amma dai ba amfani daga wajen mutane ba. In ku har ma ya ce a zo a bi Allah ɗin dun yana buƙatan ya amfana ne ba domin Allah ɗin ba, to kuwa zai zama shi ma wato ya karkace daga hanyar Allah ɗin, kuma irin shi baya samun goyon bayan Allah, ko da al'amarin nasa ya ɗan ɗaga ya zube. To za ka ga wato mutane suna ce suna ƙin su bi mutum saboda sun ɗauka mutum suke bi, sun ƙi yadda su bi shi. Amma ne in sun ƙi bin shi, wa suke bi kuma? Wani mutum shi kuma, ko ba lura ba. To amma abin da za su lura, to shi wannan da suka ƙi bin shi cewa yake a zo a bi Allah, wannan ko cewa yake a yi a bauta mu gumaka. Bari in ba da kyakkyawan misali. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa na cewa su ba su bi manzon Allah ba, domin su a wurin su Muhammad dan Abdullahi ne kawai, ba Hashimi. Kuma su suna ganin suna yin takara da Hashimawa tsakanin su, ga suna da Banu Abduddar, Bani Umayya, Banu Abdul Manaf da sauransu. Suna ganin suna takara da wannan gidan, gashi kuma a cikin su wani kuma ya fito da wani abin da yake su ba su tsammanin za su sami irin shi, shine yana jin magana daga sama, saboda haka ba su yadda ba. To sauran jama'a za a cewa ba mu bin shi, Muhammad dan Abdullahi ne ba Hashimi, ba za mu bi shi ba. Amma kuma maimakon bin shi, wa suke bi? Abu Jahal, Abu Hisham bin Hakam, Abu Hakam ka bin Hisham, ko za su bi Abu Jahal, za su bi Abu Lahab, za su bi Abu Sufyan. Kaga sun bi wa'ansu mutane maimakon bin manzo. To shi manzo akwai hujja na abin shi, na abi shi. Allah ta'ala yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Wa ma aiko wani manzo face domin a bi shi da izinin Allah. To su wa'ancan kun fa wane ne ya aiko a bi su da izinin wane? Eh, ko ba lura ba? Haka sai mutum ya yi wani yana jin shi ba zai bi mutum ba, amma sai ƙarata ya bi wani mutum. To mutumin kuma da ya bi din babu wani sultani kan ya bi shi, ba hujja. Shi ko wannan manzo ne na Allah ta'ala, akwai hujja ga bin shi, bin shi bin Allah.
Babu wani sultani kan ya bi shi, ba hujja. Shi ko wannan manzo ne na Allah ta'ala, akwai hujja ga bin shi. Bin shi bin Allah ne, bin Allah ne yake a bi shi. Kaga sai su karata su bi mutum din kenan. Wanda suke kuma ba Qurayshawa suka ce ba Laraba da ba Qurayshawa suka ce ba za mu bi ba Qurayshi ba, amma suka bi wane wani wanda ba Qurayshi ba. Wanda ba Laraba suka ce ba mu bin Balarabe, su kuma suka yara suka bi wani abu daban. Sai ka ga wato kenan ganin cewa mutum ba zai bi mutum ba ko ya faɗa da mutum akan cewa shi mutum ne, sai kuma ya damu a ce in ya kautar ya yi bin wannan mutumin kuma ba zai bi mutum ba, wani mutum ba daban, sai ƙarshe ya bi wani mutum ne. To ba zancen ba batun bin mutum ba ne, zancen shi ne Allah ake bi kowa ne. Wannan cewa yake yi ga hanyar Allah a bi, bilhassil ma Allah ta'ala ne ya aiko shi. Wannan ko cewa yake ya ku jama'a za ku bar abin da aka gada iyaye da kakanni, ko ba lura ba. Sai ya zama kana da zaɓi. Zaɓin nan kayo kai a sarari ka ga cewa tsakanin mutum biyu ne, tsakanin manzo da Abu Jahal. To amma a bisa gaskiya zaɓin ka tsakanin Allah ne da shaiɗan, domin shi wannan Allah yake bi, wannan ko shaiɗan. Ko ba lura ba, zaɓin ka tsakanin musulunci ne da kafirci. To amma sau da yawa mutane sukan sha makance wannan da tsakanin wane da wane. To har yanzu irin wannan suna take gudana. Bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani manzo baya ga shi, saboda haka saƙo ya riga ya kammala. Yanzu abin da ya rage mana shine mu bi manzo din. Ga za mu bi manzo, saƙon da manzo ya zo da shi yana nan, Alqur'ani na nan, hadisan manzo Allah na nan, fatoyin ma magabata kan wanda suka fassara Alqur'ani da hadisi su ma suna nan. Saboda haka addini shi yana nan, bin shi shine bin Allah, kuma shine kawai abin da aka so kan mana da hujja akan mu bi ta kowane ɓangare na rayuwarmu. To idan mu ya zama wato kenan mutum ya aje wannan, ya yi wani abu maimakon wannan, shi ne ya yi ne saboda Allah. Ga doka ta Allah ta'ala mutum ya aje, amma ya ɗauki wata doka ta daban saɓanin wannan ya aikata, me yake nufi? In ma dai abin da yake cewa bai yarda da dokan nan ta Allah ba, ko kuma yana cewa ya yarda amma ya ƙi bi ɗin, ko ba haka nan ne ba? Ko kuma yana cewa sai dai yana cewa dokan ai dama na zamanin da ne, an saukar ma wasu da suka gabata ne ban da mu na wannan zamani. To wannan lokaci wanda wato kenan mu muka samu kanmu a ciki, mun samu kanmu a wani nau'i na fanɗara cikin irin wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sami jama'ansa a kai. Wato ta inda muka yi kama shine ta cewa ga doka na Allah ta'ala amma ba a bi. Shi na wancan lokacin ba ma dokan na Allah ne aka zo da shi. To ko dai kana ganin abin yayi maka tsauri cewa a ya za a kwatanta wannan lokaci da lokacin abin nan Larabawan jahiliya, ko abin yayi maka tsauri, to lura da abin da idon basira. A ta wani wuri ai an yi kama, in ba mu da sassaƙaƙƙun gumaka waɗanda ake bauta ma, ai muna da dokoki saɓanin na Allah ko kuma ana bin su ko ba a bi, kuma an san ba na Allah ba ne, an kuma san na Allah ɗin. To kaga ashe ana wani nau'i na fantsara, na fantsarewa. To mene abin yi a nan? Sai na ce irin sunnan nan da ta gabata, irin wannan da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, ya manzo yayi kalmar nan guda ɗaya da nake faɗi yau da ta rushe duk abin da suke a kai, ta kuma tabbatar da uluhiyya ga Allah. Yema tsarin da suke a ciki tawaye, ya zo da wani abu daban saɓanin wannan, ya ce gashi shi za a bi. Ya samu wasu ƙalilan suka amsa masa kira, mafi yawa ba su amsa ba. Ƙalilan ɗin nan suka sha wuya a hannun waɗannan masu yawa ɗin. Daga ƙarshe ma aka kore su daga garin gaba ɗaya, suka hijira zuwa Madina. Aka ma bi su can ana neman a ruguza su.
Aka dun kullum ana yaƙan su har yanzu a lokacin da al'amarin nan Allah ta'ala ya zo da taimakonsa, ya taimaki manzo da waɗanda suka imani da shi, har suka zo suka fi ƙarfin waɗannan mutane, su har suka zo suka ci maka da yaƙi, har suka rusa gumaka, aka tabbatar da addini. In ka lura irin wannan sunnan ne za ta gudana ma yanzu, ba canzawa za ta yi ba. Shi ma irin wannan ne yanzu ga dokoki an zo da su ba na Allah ba, ga jam'iyyoyi ba na musulunci ba, ga shugabanni masu cewa a bishe nan. To farkon farawa menene? Tawaye. Kai wa'annan ba su hau kanka ba, ka yi tawaye, ba za a yi wannan da kai ba. Kai imani da Allah da manzonsa, ba kuma za ka bi abin da ya saba ma wannan ba. Kana tsammanin wa'annan mutane su barka? Shugabannin nan ba su barka ba, don sun san in suka ƙyale ka su shugabancin su ya zube. Matukan za su shugabanci to ba addini za a yi ba. Su ba za su bukatan addini, domin addini ne su ba bakin kowa su ba addini. To za su faɗa da kai kamar yadda Qurayshawa suka faɗa da manzon Allah. Za ma su kore ka a gari, ta yi wasu kashe wasu, har ta kai ma al'amarin ya ƙarfi. Wato wanda suka amsa kira ɗin cewa lalle a yi tsarin da ya saba mana Allah ta waye su yi ƙarfi, a yi bugi in buga tsakanin ɓangarorin nan guda biyu. Allah ta'ala ya zo da taimakonsa a rusa azalumai da zalunci, a rusa kafirai da kafirci, a tabbatar da musulunci. Wannan ita ce hanya kawai ƙwara ɗaya, ba kar wani ya ruɗi kansa da cewa akwai wata hanya ta dibara cewa yadda za a yi mu shiru da bakinmu ne kar mu faɗa, mu yi shiga cikin wannan abin da ake duk ayi da mu, a dama da mu. An ji dai ba dokan Allah ba ne, amma mu shiga ayi da mu. In muka rirriƙe abin ya zama duk ne mu ne muke riƙewa, sai kawai sai rana ɗaya sai mu yanke shi musulunci. To kada wannan ya ruɗe ka, wannan ba zai yiwu ba. Da yana yiwuwa da ai tun na farko ma sun yi. Ba nan misali mana, wani annabi ne cikin annabawa irin wannan hanya taka wadda kake kawo, kamar misalin da nake bayarwa. Allah ta'ala ya aiko annabi Lut ya zuwa ga jama'ansa, suna aikata mugunyan aiki na luwat. Mene annabi Lut ya kamace shi yayi? Ya shiga wannan mummunan aikin, wa iyazu billah. Domin ya nuna musu cewa ba daidai ba ne. Allah ya aiko annabi Shu'aib yana ma mutane gargaɗi kan su daina tankwar mudu, su daina fashi da makami. Me ya kamace shi yayi? A ji a tankwar mudu da shi ma ya riƙa awo ya tankwar mudu. Sai zuwa ce ya riƙa to ya guje ma duk dai mana sun tankwar mudu ko to yanzu ya kamata mu daina tankwarewa. A hali bayan ya da a can ya tankwar mudu, ko shi ma ya je a fashi ma da makami da shi, sannan dun ya nuna cewa abin ba mai kyau ba ne. Allah ya ku annabi Ibrahim ana bautan gumaka, me ya kamace shi yayi? Ya je shi ma ya dan bauta mu gunkin dan kaɗan. Sai daga baya ce to ya ku jama'a duk ba zai ma ya zama liman na bautan gunki, zai ce to ba dai ni ne limamin ku na bautan gunki ba, to yanzu ba gunki ya kamata bauta ma, Allah ta'ala ya kamata bauta ma. Haka yayi, haka kuma ya kamace, yana ma iya yi haka nan. Ai ba shi yiwuwa Allah ta'ala ya aiko manzo kan ya hani da wata barna, shi kuma ya shiga ai barnan da shi. Ba yiwuwa. Ba shi yiwuwa ka san doka ce wadda ta saba mana Allah ka ce bari in shiga mu saba ma Allah din tare da masu sabawa, amma ni da kyakkyawan niyya nake. Ba shi yiwuwa. Kada wani ya daure ya ruɗe ka da cewa za a iya wani musulunci ta wata hanya daban ba wannan hanya ta sunnan annabawa ba. Kar wani ya ruɗe ka da cewa wai za a iya musulunci ko ta kaɗa ƙuri'o'i da zaɓen wani alhaji wani wai ya zama shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman na local government, wai shikenan sai a yi musulunci. Kar wani ya ruɗe ka da wannan, wannan musulunci ba zai taɓa zuwa ta nan ba. Domin an yarda ne da wani abu wanda ya riga ya saba ma abin da ake ƙoƙarin a yi, sai kuma a lokacin da sai a dawo kuma a ce za a gyara. Ina kada kuma wani ya ruɗe ka da cewa ai domin wato kenan abin da duk ya janyo Muka kasance haka a halin da muke a ciki domin duk ba mu ne muke riƙe da muhimman mukamai ba a ƙasar. Wannan ma in kana kai ka san ƙasar, in a ce ka san ƙasar nan, za ka san cewa to wannan ba ƙaramin ƙarya ake ba. Domin yanzu muhimman mukamai musulmin ke riƙewa, ko ba musulmi ba ne? Wane ne shugaban ƙasa? Wane ne mai bi masa? Wane ne babban kwamandan soja? Wa ke bi masa? Wa ke riƙe da 'yan sanda? Wane ne babban chief joji? Ga sunan, ga sunan, ga sunan. Duk su wane ne? In ba daga su Alhaji wani sai su Alhaji wani ba. In haɗa 'ya'yan malamai. To me ya rage? Me yasa ba za a yi musuluncin ba? Eh? Ga Alƙur'ani a aiwatar da shi mana. Me ake jira? Har yanzu sai kuma dokan Ingila ne za a dinga tafiyarwa. Kowanne ka tuka inda sai ka je kai magana da irin waɗannan mutanen ma a rabin kai magana, to tun da yake yanzu kun samu wannan mukami sai ku shari'a, sai ce a kana neman ka cakuɗa addini da sha'anin doka. Ai wannan ba zai yiwu ba. Wannan zamanin shi ya wuce. Wannan ba shi wa. To shi kuma wahalar nan a tafarkin Allah shi ne Allah ta'ala ke sakan samun mutum da shi ne aljanna. Domin ba za a samu addinin ba sai tare da wahala ne. To wahalar nan kuma shi ne ainihin ake ba da ladan shi aljanna. Ba wani abu ne aljanna ba illa sakamakon dauriya. Mala'iku za su riƙa ce ma 'yan aljanna, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wato sallama gare ku saboda dauriyan da kuka yi. Akan me suka daure? Mutum ya iya fama ya daddaure, ya daddaure din ya zama shugaban ƙasa a tsarin da ya sa wani kafirci, ya daddaure, ya daddaure, su tafi da tsarin da ya sa wani Allah zai yana ta faman dauriya ne. Sannan kuma ya je ya shiga aljanna. Bayan ya ciccije, ya ga cewa lalle ba a bi addinin Allah ba. Ya ciccije, ba ma cici ba wahala ya sha ba, ya sha lagwada ne domin shi ya ji daɗin bin dokan da ta saba mana Allah, ya ji daɗin aje dokan Allah waje guda. To akan me za a mishi sakamako wannan in ba da wuta ba? Ai dauriya kan masiba ne da bala'i. To akan menene mumini kan samu bala'insa? Akan wannan irin wannan gwagwarmaya ta neman tabbatar da addini, domin waɗanda ba su imani ba yarda za su yi ba, ko ba lura ba, za su yi faɗa da abin ne. Haka nan suna ya gabata. To kuma so da yawa mutane sukan riƙa ganin cewa to ai wannan abin da ake faɗi ko da yake daidai duk gaskiya ne, duk gaskiya ne, kuma abin ya yadda aka ba, amma ai su waɗanda suke faɗin ne ai ba su iya ba. Ba ga duk ƴan yara ne ma. In ka shafa da ƙyar zaka ga ɗan shekara 40 a cikin su, ai duk yara ne. To ya za a yi yaro a ce shi yaro ne kuma yake tafi da addini, ai ba zai yi wannan. To wannan in dai aibi ne ma yarantaka. Abin mamaki, magabata ma ɗin har soke-soken su ba su taɓa sukan annabawa da cewa ai yara ne ƙanana ba. Cewa suke sun zo da wani abu ba daidai ba. To ta yi mu ɗauka maka, to ai yara ɗin ne, mu je yara ne. Ko da ke wata na da Bahaushe ma ce yara manyan gobe. Wata rana za su zama manya, mu je a yara ɗin. An ji yara ne. Ko kuma mutum ya ce ba ilimi, abin ya ai ba ilimi, ba su da ilimi. Ko ba lura ba, ai ba su yi karatu ba, ba malamai ne. Sai kai sai mu tambaye ka, to kai da kake malam, iliminka ne ya nuna maka cewa ana iya zama a tsarin da ya saba na ma'ana Allah a bi shi, ko iliminka ne ya nuna maka haramun ne a ce wannan abu ba daidai ba ne? Ilimi ne shi kuma ya nuna maka haka nan? Saboda tsananin ilimi kai kake ganin barna kai mata shiru ko kuma ka yarda da ita. Tsananin ilimi ne ya nuna haka nan? Littafi ne? Menene ilimi? Wani haka ya ba da ma'anan ilimi, ya ce mal ilmu illa amalu. Ba wani abu ne ilimi ba, aiki da ilimi. To idan ka ga wani yana aikata ilimi, to ai ilimin kenan, ba wani abu ba. Sai dai in ka ga duba ka ce ai littafi ba haka ba ne, to wannan kuwa. To muƙaddara ma duk abin da fiƙa, wato ba su amince akan cewa masu kiran nan sun cancanta a ce ire-iren su ne ke kiran ba. Saboda haka waɗannan ba shi yiwuwa a ce irin waɗannan ne za su zo da addini su tabbatar. To sai mu ce dalilin da yasa suke wannan, suke ganin Haka nan shine mutanen suke kallo, suna ganin kuma su mutanen ne za su tabbatar da abin. To ta nan sai mu ce suna da gaskiya. Za su ga yara ne, za su ga ba ilimi, za su ga kaza, za su ga duk, za su ga rauni iri iri. Dama shi dan adam a cikin ajizanci aka halicce shi, kuma a cikin ajizanci yake rayuwa, yake mutuwa. Shi dama shi ajizi ne. To amma shi addini na Allah ta'ala, shi Allah ta'ala din da kansa ne ke tabbatar da addinin, ba wani ba. Ko ba lura ba? Inda wa'insu mutane za su tabbatar da addinin nan, to lallai kam sai mu ce kana da gaskiya akan cewa eh, ba za su iya ba, saboda su suna da rauni, kuma abin da za su ke faɗa da shi yana da ƙarfi. Suna cewa a zo a yi musulunci ne, alhali kafircin da yake iko wanda ake yi yanzu ya fi ƙarfinsu. Shi kafircin yana da soja da 'yan sanda, yana da kurkuku, yana da kotu, yana duk komai na hannunsa, kuma zai amfani da waɗannan yaƙe su. Su kuma su da komai, ba su da ko bindiga a hannunsu, ko ba lura ba? To in aka yi karo da mai ƙarfi da mara ƙarfi, ai kaga za a murƙushe mara ƙarfi. To sai mu ce ta in ta wannan kai mahangar kake hangan abin, kana da gaskiya abin da ka faɗa, saboda in an lura da ita inda ka hanga, amma ka hangi abin ta mahangan da bai dace ba. Kalli ma abin mana ta mahangan da ya dace, ka gane cewa ai addinin na Allah ne, kuma Allah ne mai tabbatar da addinin, ba wani ba. To in ko haka nan ne, tunda ka gane haka nan, to zaka ga ashe addinin zai yi ya tabbata. Saboda mene? Idan waɗanda suka ce addini ba zai tabbata ba suna da ƙarfi, to ƙarfinsa har ya kai na Allah? Ina, in har za su iya faɗa, za su iya faɗa da Allah. In har za su iya gagara, za su iya gagaran Allah. To Allah ne mai tabbatar da addinin ai. Ashe ba mu da kyakkyawan misali kan waɗanda Allah ta'ala ya tabbatar da addini da su, waɗanda suka gabata? Ba mu da kyakkyawan misali daga annabawa? Wani annabi ne ƙarfi ko na soja da makami, saboda ƙarfin soja da makami ya ci ya nasara? Ashe ba duk da ƙarfin Allah ne suke samun nasararsu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da menene ya ci ƙarfin Qurayshawa? Ba Allah ne ya taimake shi ba? Me wace dabara ce ta nasa ɓangaren, ko iya shiri ko ƙarfi ta nasa ɓangare da ya ƙwace shi daga hannunsu har ya zama ba su iya kashe shi ba? Alhali so daga sun fito da takubansu tsirara sun je gidansa. Ashe ba Allah ne ya ƙwace shi ba? To ai Allah ne ke yin addinin, Allah ke tabbatar da abinsa. Saboda ka in mutane kai kake kallo, dama ka yi kuskure ne tun farko na kallon su. Kamata yayi ka gane cewa abin na Allah ne. In ko na Allah ne, shi kenan ya yi ya gama. Kuma ta yi mutum ya ce kai, amma dai an ji dai to haka din ne da kace, amma dai da wuya. To eh, dama wa ce maka ba wuya? Da wuya mana. Wuyan kake nema ka tsere ma. Idan mutum ya tsere ma wuyan, ya kauce ma wuyan, me ya kauce ma? Addinin gaba ɗaya. In kana neman wato kenan sai addinin ya yi maka daidai yadda cikin nishaɗi da jin daɗi yadda kake so kana za ka yi. In ko da wahala ba za ka yi ba, to lallai a ƙoƙarin kauce ma wahalan nan za ka kauce ma addinin. To da ma shi kenan, in kila daga ƙoƙarin kauce ma wannan wahalan ka kauce ma daɗin aljanna, don hanyar aljanna kenan. In haka in ana ce ma, in mala'iku na ce ma yan aljanna salamun alaikum bima sabartum, to kai me kai da za ka shiga wurin? Ka daure akan mene? Me ka daure akai? A hakilan neman abinci da ka rayu, ko ba lura ba? Kaga ashe wannan hanya ita ce hanyar aljanna. In ka kauce ma wahalan sai ka kauce ma ita aljanna din, kuma kauce mata din shine hanyar wuta. Kaga yadda ka kauce ma aljanna din kuma sai ka bi hanyar wuta, wa iyaz billah. Saboda ba wata hanya illa ita wannan hanyar ƙwara ɗaya, ita mai wahala ɗin wanda ake binta a sha wuya ɗin. Ita ce na farko suka bi, ita ce kuma za mu bi in dai har addinin zai tabbata. Bilhassil ma ita aka lizumta mana mu bi, ba wata ba.
In ko har ya zamana yana iya yiwuwa addini ya dawo kuma ya kafi daram, mu tabbata musulmi masu aiki da musulunci, kuma ya shirye da ya kamata, amma ba tare da ma wani ya sha wahala ba. Ya sai mu ce akwai tambayo a nan, me yasa Allah ta'ala ya ba magabata da wahala har annabi, har ta kai ma annabi har an harbe shi da kibiya ya cire masa haƙori, an yi masa rotsi da gora, an harbi hulan kwalkwalinsa har ainihin ƙusoshin kwalkwalin wasu sun nutse masa aka. Sai kuma kai kuma sai a baka cikin sauƙi. Sai a ce, to me zai faru kenan? Me yana yanzu kenan? Su ɗan mutanen wannan lokacin za a ce an fifita su kenan birbishin annabi kenan, shi aka ba shi da wahala, muku sai a ba mu cikin sauƙi. Ina ai da wata hanya wadda take ita tafi, to da Allah ya nuna manzonsa wannan hanyar mai wahalan ita ce hanya. Shi yasa ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ita ya biya sha wahala din. Kuma ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya cewa manyan darajoji na tare da manyan manyan bala'o'i. Wato daidai gwargwadon girman darajanka, daidai gwargwadon girman wahalanka. Yana cewa ma wato daidai gwargwadon girman wahalan da mutum ya sha, daidai gwargwadon darajansa. Haka ne yake cewa kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa daidai gwargwadon darajan annabi, daidai gwargwadon wahalan da annabin ke sha. Har ya ce tun da yake shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa daraja a cikin annabawa, don haka shi fi duk shan wahala. Haka ake ita hanyar kenan dama. Kamata ya zama wato ainihin ma kana ka a shirye kake, kana ma fata ne ita wahalar ta zo, domin ka san cewa ita ce hanya. Maimakon ya zama kana ƙoƙarin ka kauce mata. Yaya muminai suka ce yayin da waɗansu suka gaya musu cewa ga mutane can sun haɗu za su yaƙe ku? Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Da muminai suna ga su ba suna da makami ne isassu ba, ba ma sun fito da shirin yaƙi ba ne. Sun fito ne da nufin za su tare ayarin fatake, su ƙwace dukiyoyinsu da aka ƙwace masa a Makka. Sai ga shi wani ya zo ya firgita su, ya ce masu ga jama'a can sun kuma ku gangami za su yaƙe ku, suna da dawakai kaza, suna da makamai iri kaza, suna da kaza kaza. Mene ya ƙara mu'mine wannan? Wa fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai wannan ma ya ƙara musu imani. Da wanda ya ba su yake shi ya bai ma ba su labarin din ya firgita su ne cewa ga can an muku gangami za a yaƙe ku, ba ku da iko ku iya ƙyaƙan wannan. Sai kowa ne kawai yana ta murna, alhamdulillah. Wannan shine ba abin da Allah da mutum suka mana alƙawari sai ka gaskiya. Ka gani ma kawai sai kowa ne ya ji daɗin cewa ga shi ma an zo a yaƙe shi. Sai ga shi aka je aka kwama, Allah ta'ala ya ba su nasara, suka dawo, wata cuta ba ta shafe su. Haka al'amarin yake. Bilhassili ma kamata ya kai murna ainihin idan wahalan za ta zo, don ka san ita ce take nuna alaman cewa kana kan hanya. Domin ainihin in ba a taɓa ka, to lalle ya kamata ka tambayi kanka, anya ko hanya kake bi? Domin na farko su an taɓa su, to ya aka yi kai ko za ka bi hanya ya zama kai ba a taɓa ka ba, ko ba lura ba? To a taƙaice abin da nake ƙoƙarin nuna a zancen da nawa shine da'awar da muke, wanda na fara da cewa ta fara bayyana a nan ne, amma kafin nan dama akwai ta, amma tana marhala ta asirce, wanda yake da yi mutane ba su ji ba, amma a wani lokacin aka bayyana ta. To lokacin tana da wuyan karɓuwa. Yawan mutane ba wani abu ya hana su karɓi da'awa ɗin nan ba, illa su suna ganin ba zai yiwu ne ba, suna ganin kamar wani lokaci ya riga wuce, wannan kuma ba zai yi ba, sai dai ko mahadi ya bayyana, ko kuma dai ƙarshe dai ya zo ma dai kawai ba zai yi ba sam sam. Ko kuma su ce suna, ko kuma su faɗa ramin tarkon da ake musu na cewa ana iya tabbatar da addini ta wata hanyar ta daban, ta dubara. Kamar a wannan lokacin da muke magana ana batun tsakaniyan zaɓe, ana tsakaniyan zaɓe, za a yi musulunci ta zaɓe ne. To amma yau bayan kamar shekaru 10 mutane sun yi zaɓen, sun yi zaɓuɓɓuka ma duk sun gani. Yanzu ba su bukatan ka ga musu cewa bayan za a yi addini ta zaɓe. Sun
Sani ba dai addinin musulunci ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sun san cewa ba shi wata da shi na yi wa aida sun yi tuntuni, kuma sun fara samun fatan cewa addini na iya dawowa. Don da can sun ce ba ƙauna, yanzu sun fara samun fatan cewa yana iya. Saboda haka da'awa ta fara zama ta kunno kai, kuma an fara wato ainihin fahimtar ta. Sai dai nukan ina son ƙara magana da faɗin abin da nake riƙa faɗi ko da lokaci a wurare da dama, cewa don mu sani addinin nan na Allah ta'ala, wato musulunci, insha Allah azim zai tabbata a wannan ƙasa. Abinda muke nufi da tabbatan addini a wannan ƙasa shine yanzu ba akwai ba ga ƙasan ba ana tafi da ita da wa'ansu dokoki wanda turawa suka kafa da kuma al'adunsu na gargajiyarsu da kuma son ran ko soja ko kuma farar hula, dokoki da wanda suke na daban. To abinda muke nufi da tabbatan addini shine za a wayi gari wata rana, wata ranar kuma ba daɗewa. To ba da dokan Ingila za a yi aiki ba, ba da dokan wani soja za a yi aiki ba, ba son ran wani mutum za a yi aiki da shi ba, a'a, Alkur'ani za a yi aiki da shi. Kuma a wannan ƙasa, kuma har ma a cikin wa'inda abin da ya shafa har da ma kudu, har da inda ma ba musulmi suke ba. Wannan kamar ma ya auku. Alƙawari ne na Allah, Allah kuma baya saba alƙawarinsa. To amma yadda ya saba tabbatar da addinin, yadda Allah ta'ala ya saba tabbatar da addinin sai kan tabbatar ne da mutane, da mutane yake tabbatarwa. Wato mutane sukan zama tamkar makamai waɗanda yake aiki da su wajen tabbatar da addini. To a nan sunnan ba za ta sake ba, da mutane ne za a tawata. To yi ƙoƙari ka ga cewa kana cikinsu, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa lalle ilalla kana cikin waɗannan mutanen da kai aka tabbatar da addinin. Amma don tabbatar addini kam ya zama kar ka ɗauka ba zai tabbata ba, balla inda a ce ba zai tabbata kar kana sha baƙi, to ai ba zai tabbata ba, ka zame. To in ka zame jiki ya tabbata kuma fa kaga ya tabbata ba ka kenan, ko ba ka don tabbatar sa kam zai tabbata tun da yake Allah ne mai tabbatar da shi. To sai dai ya zama kai ka zaɓi na zaɓa, ko a yi da kai ko a yi ba. Idan ka zo aka yi da kai, to za a yi zama addinin ya tabbata ne kuma da kai. Idan ko ka zame jiki, to addinin zai tabbata kuma ba ka, domin kasantuwanka a ciki ba dole ba ne don addinin ya tabbata. In ka zo a ciki, abin zai amfane ka ne kai kanka. In kuma tsakiya, kanka zai cuta. Wato kai ne za ka amfani kanka ko ka cutar da kanka a wannan zaɓi. Saboda ka gara tun farko mutum ya zaɓi na zaɓa. In abin in ba shi shawara ne, sai in ce ai gara a yi da kai da a ce an yi baka. Idan aka ce an yi baka, in kai sa'a tana iya bayan ya riga addini ya riga ya tabbata, ka zo ka goyi baya kai kyakkyawan ƙarshe, shi kenan ka yi sa'a. To amma kuma kana iya rashin sa'a, ya zama ana gwagwarmayin tabbatar da shi ɗin kai baka, kuma mala'ikan mutuwa ya zo. Za ka gamu da Allah baka da wata hujja, baka da iko ka ce ai ni ban san ana wani wata gwagwarmaya ba, ka ko sani ana yi, ka ƙyaye da kai, baka kuma da wani uzurin da zaka baiwa Allah ko kana da. Kazalika kuma tana iya in kai ƙara wani rashin sa'in da ya fi wannan, ya zama ka goyi bayan masu cewa kar a tabbatar ɗin, ana faɗa kai da kai ma ake faɗa don a tabbatar da shi ɗin. Kai ko wannan zai zama mummunan ƙarshe. In ya zama wato kai kun faɗa da addinin kake yi, ya zama wato kenan shi ma za ka gamu da Allah ne ma da rashin hujja da ya fi na cewa maimako ba ma kawai kai ba ka taimaka an tabbatar da addini da kai ne ba, a'a, da kai ne ma aka yaƙi, wato an yaƙe ka ne domin addini ya tabbata.
Ka shiga ka goyi bayan azzalumai, ka zama kai kanka kai ne ma azzalumi. Amma don tabbatan addini kam, don ka sani Allah ta'ala zai tabbatar da addini. Wannan shi ne. Kuma babu shakka abin da tarihi ya saba nunawa, mutane sukan kasu kashi-kashi ne idan da'awa ta bayyana irin wannan. Sukan kasu kashi kamar uku. Na farko, ƙalilan masu gwagwarmayan tabbatar da addini. Na biyu, wasu ƙalilan su ma wanda suke ƙoƙarin su ga cewa bai tabbata ba, suna faɗa da abin, su ne kamar shugabanni ke masu riƙe da tsarin da ya saba mana Allah. To na uku kuma su ne majority, su suka fi yawa, su ne sauran mutanen da suke zura ido su ga wane zai nasara a cikin biyun nan. Duk wanda ya nasara suna tare da shi. Idan yana iya yiwuwa a zalumai su nasara su murƙushe masu da'awa ya zuwa ga Allah ta'ala, ko su karkashe su, su karkashe na kashewa, su kukkulla na kukkulle a kurkuku, su kori na kora, su hana kiran la ilaha illallah a daina ji. To irin waɗannan mutane sun ji ai dama mun sani wannan baƙin rigima ɗan yaran ku da ku ba wani karatun kirki kuka tashi gaba gaba za ku idan ga irin ta nan, dama mun san ba inda za a kai. Ka gani, wato su kenan sai su biye ma na azzalumai ke. Idan ko Allah ta'ala ya kawo nasararsa, ya zama kalilan nan masu cewa a zo a bi Allah, su Allah ya ba nasara, aka rusa azzalumai, aka kawar da kafirci, aka tabbatar da addinin musulunci, irin wayannan majority zai zama sai ai da mun san ku ne akan hanya, wannan ita ce hanya mai daidaiciya. Ko abin da ya sama da ko ga ba a yi da mu ba, ai muna tare da ku a zuci, a gangan jiki ne kawai ba mu tare ba ku gamu ba. Alhamdulillah, yanzu komai yayi daidai. To in cikin jama'ar nan uku wanne kake son ka zama? Ko ba lura ba, ya kamata ka zama cikin kalilan ɗin nan masu cewa a zo a bi Allah. Kar ka zama cikin 'yan majority masu son sai wanda ya nasara suke tare da shi, 'yan mijin iya baba. Idan ya zama na wato kenan ka zama cikin kana sauraron sai idan an nasara ne za ka goyi baya, wanda zai yi nasara ka goyi bayansa. To don ka sani azzalumai fa ba za su yi nasara ba. Don ka sani azzalumai ba fa za su yi nasara ba. Kalilan ɗin nan masu cewa a zo a bi Allah su ne Allah zai ba nasara. Su kuma ga su azzalumai kansu sai mu ce to ko kuma ai addinin ma wato domin kuma domin ku ne, domin Allah ta'ala ya ko da addini ne domin mutane duk su bi. Ko ba a yanka muku an ce ko zaluncin ne aka ba ku kuyi ba, kuma kuna iya dai barin zaluncin ku bi hanya madaidaiciya ku sami tsira. An sami wasu kalilan ire-iren ku sun taɓa yin haka nan, amma dai da wuya. Wato ku sauke girman kai, ya zama kuma kun zo kun taimaka wajen tabbatan addini na Allah ta'ala. In ko kuka ƙi, to don ku sani kuna ji kuna gani za ku rasa wannan matsayi naku. Dama abin duniya kuke so ku kare ko, to za ku rasa. Kuma kuna ji kuna gani za a fi ƙarfin ku. Wannan abin da kuke iko a kai a rusa shi. Abin nan da ba ku so, musulunci nan da ba ku son ya tabbata, kuna ji kuna gani za ku ga ya tabbata. Ku sami ku ɗauki walaƙanci irin na duniya, ku yi mummunan ƙarshe a duniyan nan ma, inda yake wato kenan mulkin naku ya ƙare ya rabu da ku. Kuna ji kuna gani ba ku da mulkin. Sannan kuma musulunci nan da kuke ƙi, kuna ji kuna gani ku ga shi kuma ke iko. To da kun ma shi kenan, da ma kun huta, kun ga kun sha kunyan duniya kawai. To a lahira kuma wuta na jiran ku, akwai azaban Allah akan ku, kuma kun ɓannata duk rayuwanku kuna faɗa da Allah ta'ala, faɗan da kuma da ba nasara za ku yi ba, kuma ku yi nasaran ba, sa'an nan kuma ƙarshe kuma ku je ku shiga wuta. Ga su kuma ‘yan ƙalilan masu kira ga hanyar Allah, sai mu ce
Ku sani alƙawarin Allah na nan daram, baya tashi. Saboda haka dukkanku da amincewanku ya kasance tare da Allah ta'ala ne, ba waninsa ba. Ku sani shi mutum ba wani abin da yake iya yin muku. In zai gallaza muku azaba ne, to ku ji tsoron azaban Allah. Domin duk azaban da mutum zai gallaza muku, ba zai azaban da ya fi kowanne tsanani ba zai kai ga azaban da ya fi kowanne sauƙi ba a wajen Allah. Don an ce azaban da ya fi kowanne sauƙi a gidan wuta shine taka garwashin jahannama, wanda in mutum ya taka sai kwakwalwansa ta zaɓarɓake. Zai ga cewa ba wanda ya fi shi azaba, alhali ba azaban da ya fi shi sauƙi. To duk duniya ba azaban da ya kai wannan. Da ainihin za a ba 'yan wata zaɓi, wannan ma na karanta ne kan cewa da za a ba 'yan wata zaɓi tsakanin duk rayuwar duniya tun lokacin zuwan Adamu har ya zuwa lokacin da za a yi tashin kiyama, a sa su a cikin azaba na duniya da sa'a ɗaya rak na azaban wuta, wanne suka zaɓa? Da sun zaɓi duk azaban duniya tun lokacin zuwan Adamu har tashi da su zauna a sa'a guda ɗaya rak a wuta. Amma kuma zai zama wato a cikin mutum yana iya shiga cikin wutan nan ya dawoma har abada. To ya kamata wannan azaba ta Allah ta'ala ya zama ita ce abin tsoro, ita za ka ji tsoro, ba azaban da mutum zai maka ba. In azaba ne mutum zai maka a tafarkin Allah, sai kai farin cikin shiga wannan azaba tasa, domin wannan ita ce hanya kwara ɗaya rak ta fita daga azaban Allah ta'ala. In kuma daɗi ne kake so ka ji, ko kuma kai ba kake ji dama yanzu ba ka son ka kauce mai wannan jin daɗin, don ka sani in daɗi ne to aljanna ne ya kamata ka nema an kai manemin jin daɗi. A nan ne daɗi yake, domin nan ne ainihin aka shirya rayuwa wanda yake mutum zai yi cikin jin daɗi, ba zai taɓa wahala ba, ba zai taɓa baƙin ciki ba, wani abu ba zai taɓa ɓata ma ɗan aljanna rai ba, ba zai taɓa mutuwa ba, ba zai taɓa tsufa ba, ba zai taɓa rashin lafiya ba, ba zai rasa komai ba, duk abin da ransa ke so akwai, kuma ya rayu irin wannan rayuwar dindindin. To ya zama in kai masoyin jin daɗi ne, jin daɗin aljanna. In wani gida ne kake da shi da ainihin ba ka son karbu da gidan, to ka Allah wata rana na zuwa da Allah ta'ala zai duk duniya ma gaba ɗaya ba ko a rugurguza a keke sama, a fafaɗo da taurari, a mutsutsaka komi, a mashe shi bai ɗaya ba wannan. A aljanna kuwa Allah ta'ala ya yi tanadin gidaje waɗanda ainihin ya gina su da lu'ulu'u, ya cika su da kayan alatu. In bene ne kake da shi, ko da hawa nawa ne, ka gani sutura ne, matan aure ne, wata dukiya ce, to duk aljanna da akwai abin da ya fi wannan. Ya zama wannan kake hankoro. In shi ne kake da shi kake neman karkaransa rasa, za ka samu wanda ya fi shi. In kuma shi kake hankoro don ka samu, ba shi, akwai wanda ya fi shi aljanna. Ya hankoron aljanna. Dama domin duk wannan ne ainihin ake wannan gwagwarmaya. Domin dama Allah ta'ala ya halicce mu ne ya samu a wannan ƙasa, ya kuma ba mu shiriya, ya aiko wa manzon sallallahu alaihi wasallam da littafi da dokoki domin ya gwada mu wane ne zai bi abin da ya ce ya mashi kyakkyawan sakamako, wane ne zai fanɗare mu abin da ya ce ya sa shi a wuta. Dama duk zancen kenan. To kada ya zama wato kenan an ruɗar da mu har mun rasa inda muke, ya zama wato kenan mun kauce saboda neman ko ɗan abin duniya, ko muna gudun kar mu rasa a fafaɗo da taurari, a mutsutsaka komi, a mashe shi bai ɗaya ba wannan. A aljanna kuwa Allah ta'ala ya yi tanadin gidaje waɗanda ainihin ya gina su da lu'ulu'u, ya cika su da kayan alatu. In bene ne kake da shi, ko da hawa nawa ne, ka gani sutura ne, matan aure ne, wata dukiya ce, to duk aljanna da akwai abin da ya fi wannan.
Ya zama wannan kake hankoro. In shi ne kake da shi kake neman karkaransa rasa, za ka samu wanda ya fi shi. In kuma shi kake hankoro don ka samu, bashi, akwai wanda ya fi shi aljanna. Ya hankoron aljanna. Dama domin duk wannan ne ainihin ake wannan gwagwarmaya. Domin dama Allah ta'ala ya halicce mu ne ya samu a wannan ƙasa, ya kuma ba mu shiriya, ya aiko wa manzon sallallahu alaihi wasallam da littafi da dokoki domin ya gwada mu wane ne zai bi abin da ya ce ya mashi kyakkyawan sakamako, wane ne zai fanɗare mu abin da ya ce ya sa shi a wuta. Dama duk zurfin kenan. To kada ya zama wato kenan an ruɗar da mu har mun rasa inda muke, ya zama wato kenan mun kauce saboda neman ko ɗan abin duniya ko muna gudun kar mu rasa.